Wata mata ta yi kuskure malama, mijinta ya yi tafiya, soyayya ta ɗauke ta, ta ɗauke shi, sai ya ce ta yi masa hoton kanta, duk abin da zai ba shi sha'awa. Ku ji da kyau mata, don ku nake faɗin wannan maganganun, kuma ku fahimce ni. Na ce muku mijinta ta kwaɓe kayanta, ta ɗauki duk hotonta, awa za ta tura? Ba mijinta ba? Ta ɗauka shi ai gadararsa halal ne, ita ma gadararta halal ne ko? Ta ɗauki komai har inda bai kamata ta buɗe ba sai da ta ɗaga ta buɗe ta sa waya ta ɗauka baiwa Allah. Saboda so, ka yi masu haƙuri malam, ita mace idan tana son ka malam ba abin da ba za ta ma ba. Wallahi malam, mutanen albarka ne, mutanen kirki, suna da alheri malam. Kawai abin da ya kamata ka samu a mace, ka mallaki soyayyata. Wallahi malam haka abin yake. Na gaya maka, na maimaita, idan mace tana son ka, in dai wannan kalmar so ɗin naka ya shiga zuciyarta, ka gama da ita. Wallahi duk abin da za ka yi na laifi, wallahi daidai ne a wajenta. Kuma duk abin ka yi kabbara a yanzu ka ce Allahu akbar. Ya tuno yar budurwarsa ne, ina jin ta ce na mallaka maka zuciyata. Mala haka suke. Shi yasa ku kyautata musu don ku mallaki zukatansu, ku taimaka musu don ku mallake su. Ita kuma mace ana mallakan soyayya ta kyautatawa, faɗin magana mai kyau, ba ta abun duniya in akwai, janta jiki ko ba kuɗin kashewa akwai kalmomi masu daɗi. Billahi azimu akwai matar da in ka gaya mata wata magana abinci ba za ta iya ci ba saboda tsabar daɗi. Ji, wato ji za ta yi a ƙoshe take kawai, a ƙoshe. Amma kai da yake baka da kirki, ba abin da ka iya sai ashar da zagi da rashin mutunci. Kuna jin wannan matar? Da haka ta riga ta dulmiya, ta ɗauki wato ta tura wa bawan Allah. Ya aka yi aka samu saɓani tsakaninsu wata rana, dalili ya kawo rabuwarsu. Ya ce za ki ga rashin kirki. Yadda ta turo hoton nan ko editin bai ba, haka ya sake shi kawai. Haka isa ki hoton. Na faɗi wannan ne saboda wallahi malama, ki yi taka tsantsan wajen ɗaukan tsiraicinki kina turawa kowaye. Wani zai ce to ai mijinta ne, ya za a ce ba za ta yi wa mijinta ba kaza kaza. A'a, in za ta yi wa mijinta sai an ɗauka hoto an tura, ya zo ya gani da idansa. Allah ya halatta masa. Shi yanzu namijin a haukarsa zai zo ya tsiraici ne tura matarsa? Kun san me disadvantage ɗin? Me yasa shi namiji ya fi sha'awar shi a yi masa? Shi me yasa bai zai ɗauki nasa tsiraicin ya tura ba? Ta yanzu misalin ta yi wannan tsiraicin sai ta ce babban ɗanta ya sa mata kati. Yara 'yan zamani sun fi iyayensu iya waya, sai yaro fafafafa ya shiga gallery ɗinki, ya shiga kyamara, ya shiga bidiyo, sai ya je ya ga gashi kin yi tsirara kin tura ubansa. Me za ki ce? Lokacin da zai je ya buɗe wayar, kina ina?